Lafiya, ga kanin labaran da muke ɗauke da su. Ofishin kula da basuka a Najeriya ya ce cikin watanni shidan farko da wasu sababbin gwamnoni suka yi su 16, sun ciwo wa jihohinsu bashin sama da naira, wato kusan naira miliyan 300. Algeria ta yaba matakin Majalisar Dokokin Faransa bisa amincewa da ƙudurin da ya Allah wadai da kisan gillar da 'yan sanda suka yi wa 'yan ƙasarta a shekarar 1961. Hakanan za ku ji cewar ma'aikatar lafiyar Gaza ta ce sojojin Isra'ila sun janye motoci da kuma tankokin yaƙin su daga haraba asibitin Al-Shifa. Ofishin kula da basuka na tarayyar Najeriya ya ce sabbin gwamnoni 16 na ƙasar sun ciwa jihohinsu rancen naira biliyan 227 tsakanin watanni 6 kacal da hawansu kujerar mulki. Ga rahoton Nasiruddin Muhammad. Wasu to da fatan za a gafarce mu kafin zuwan wannan rahoto. Wasu mazauna jihar Kebbi da ke arewacin Najeriya sun fasa wasu wuraren adana kayan abinci mallakin gwamnatin jihar da ke unguwar Bayan Kara a birnin Kebbi, babban birnin jihar, a daren ranar Asabar tare da kwashe kayan abinci. Mutanen sun kuma tunkari, wato da suka tunkari jami'an tsaron da aka girke wurin don samar da tsaro, sun kuma fasa wasu wurare na 'yan kasuwa don kwashe kayan abinci. Tun dai gwamnatin jihar ta yi Allah wadai da wannan al'amari da ya faru. Rundunar 'yan sandan Najeriya reshen jihar Enugu ta ce ta kai samame wata maɓoya haramtacciyar, wato haramtacciyar ƙungiyar masu fafutukar kafa ƙasar Biafra a cikin garin Enugu. A cikin sanarwar da kakakin rundunar 'yan sandan jihar DSP Daniel ya fitar, ta ce 'yan haramtacciyar ƙungiyar ta IPOB na ganin jami'ansu suka buɗe musu wuta, inda nan take su kuma suka maida martani, lamarin da ya sanadiyar mutuwan biyu daga cikinsu, sannan kuma wasu suka tsere da harbin raunuka. Sanarwar ta kuma ce 'yan sandan sun samu nasarar kwato bindiga kira AK-47 da dai sauran makamai daga wajen 'yan ta'addan. Rahotanni daga jamhuriyar Nijar na nuna cewar ɗimbin matasa ne ke kwarara daga Najeriya zuwa ƙasar da zummar neman ayyukan yi da za su rufa wa kansu asiri, a kasarin yadda lamarin yake kafin yanzu, inda daga Nijar ake kwarara zuwa Najeriya don neman abin yi. Wannan baya rasa nasaba da yadda tattalin arzikin Najeriya ya samu mummunar koma baya, inda darajar kuɗin ƙasar ya faɗi warwas. Alhaji Khalid shine shugaban ƙungiyar 'yan arewacin Najeriya mazauna jihar Agadas, ya tabbatar mana da yadda matasa ke shiga Nijar ɗin kusan kullum.
Ana samun bullowar matasa sosai akan baya, saboda yanzu kowa da yanayin abin da yake fiddo shi daga gida. Amma hakasari yanayin hauhawan farashin kayayyaki a gida ko kayan abinci ko kuma yanayin tsadar rayuwar na rashin kuɗi kamar yadda na faɗa, duka wannan yana ɗaya daga cikin abubuwa da suke fiddo mutane. Amma abu na biyu, galibi yanayin inda sefa ya tashi, ya tashin goron zabi, mace da namiji, manya da ƙanana, aƙalla a rana an samu baƙi sai an samu sama da mutum 100 'yan Najeriya waɗanda za su tsallako su shigo nan Agadas kenan, mu wanda muka gani.
Alhaji Khalid, shugaban ƙungiyar 'yan arewacin Najeriya mazauna wato jihar Agadas kenan. Al'ummar ƙasar Ghana na kokawa game da matsalar ƙarancin wutar lantarki da suke fuskanta 'yan kwanakin nan, gani yadda a baya-bayan nan wannan matsalar ta ɗauke wutar lantarki ta samu ƙasar. Ga dai abin da wasu daga cikin masu ƙananan sana'o'i da ke amfani da wutar lantarki irin su abinci da kayan sanyi da kuma wanki da guga suka shaida mana. To da fatan shi ma za a gafarce mu. Ƙasar Somaliya ta yi sauye-sauye ga kundin tsarin mulkin ƙasar, inda ta bayyana shugaban ƙasar, wato inda ta baiwa shugaban ƙasar ikon da zai iya naɗa firaminista da kuma koransa. Amincewar da ke zuwa bayan tafka muhawara da aka yi a zauren majalisar ƙasar. Usman Tunau ya haɗa mana rahoto a kai.
An yi nazari sosai akan canje-canjen wanda hukumar kula da kundin tsarin mulki mai zaman kanta ta gabatar. Hussaini Idowu, shugaban kwamitin nazarin kundin tsarin mulkin ƙasar, ya sanar da cewa za a sake duba wasu daftarin dokoki guda uku da suka shafi addini don tabbatar da daidaito da ƙa'idoji da ɗabi'un 'yan Somaliya. Wani babban sauyi shine yadda shugaban ƙasa ya samu ikon naɗa firayim minista da kuma sauke shi. Kundin tsarin mulkin da aka yi wa kwaskwarima ya kuma gabatar da wa'adin shekaru 5 ga hukumomin gwamnati da kuma inganta tsarin jam'iyyu da dama. Sai dai wasu jigajigan siyasa da suka hada da tsofaffin shugaban ƙasar da shugabannin jihohi na adawa da waɗannan sauye-sauye saboda nuna damuwa kan rashin cimma matsaya. A watan Fabrairu da ya gabata, kuma kula da kundin tsarin mulki mai zaman kanta ta gabatar da gyare-gyare da suka shafi batutuwa daban-daban, ciki har da shekarun balaga ga 'yan mata da kuma laifin yawan mata kaciya, yayin da gyare-gyaren da aka amince da su za su sanya shekarun balaga 15. Ƙungiyoyin kare hakkin bil'adama sun yi gargaɗin cewa hakan na iya ƙara haɗarin aure, musamman ga 'yan mata a ƙasar.
To yanzu bari mu koma ƙasar Ghana domin jin ƙorafin da al'ummar ƙasar suka yi na ƙarancin wutar lantarki.
Aiki ne da yake muna amfani da wuta wurin storing abinci da muke, kayan cefane da muke saya, saboda kaga aikin abinci hakan ga in ka sai komai in bulk ka fi samun amfani, amma yanayi na wuta baka da guarantee as to wani lokaci ne za a bar muku wuta, balle ka ce zaka je ka yi sayayya, zaka sai cefane in bulk ka zo ka sa ma fridge, zai lalace. Sannan kuma yanayi na drinks, ka san kuma drinks kuma yanzu ana tsananin zafi, kowa in zai sai drink yana son wanda yake yayi dan sanyi haka, ko da bai chill ba ma yana da sanyi.
Ni mai goga kaya ne, ina wanke ya bushe in samu goga in yi in ce da iyali na. Shi yasa yanzu dokan light ga ya bari mun samu wani babban hasari ne, saboda ana dokan wuta kafin a kawo kuma dare ya riga ya yi. Sannan kuma irin haka na ban samu na aikin na ciye da iyali na. Shi yasa batun light ya kawo mana matsala, babban matsala.
To wasu al'ummar ƙasar Ghana kenan. Shugaban Algeria Abdulmajid ya yaba wa 'yan majalisar dokokin Faransa bisa amincewa da ƙudurin da ya Allah wadai da kisan gillar da 'yan sandan ƙasar suka yi a shekarar 1961 kan masu zanga-zangar lumana a Paris. Da yake gabatar da jawabi a gidan talabijin ɗin ƙasar, shugaban ya ce majalisar dokokin Faransa ta yi abin da ya dace ta hanyar amincewa da laifin da aka aikata a shekarar ta 1961.
RFI.
Isra'ila ta kai wasu munanan hare-hare ta sama a zirin Gaza a daidai lokacin da ake shirin ci gaba da tattaunawar sulhu tsakanin Isra'ilan da Hamas. Nasiru Sani na ɗauke da ci gaban labarin.
Isra'ila ta kai wannan sabon hari ne a yayin da aka shirya zaman tattauna batun janye barin wuta da take yi ba ƙaƙƙautawa a kan Falasɗinawa. Ana gwabza kazamin fada ne dai a yankin Falasɗinawa da aka yi wa ƙawanya a sassan da ke ɗauke da asibitoci da dama a yankin da aka kwashe kusan watanni 6 ana gwabzawa, sakamakon harin da Hamas ta kai a ranar 7 ga watan Oktoba. A yayin da Isra'ila ke ci gaba da zafafa barin wuta tare da hana shigar da kayayyakin agaji a cikin Gaza. Akalla mutane biyar ne suka mutu, wasu da dama suka jikkata, a cewar wani ma'aikacin ƙungiyar agaji ta Red Crescent, yayin da sojojin Isra'ila suka ce ba su san komai akan wannan lamari ba. Shaidu sun shaidawa kamfanin dillancin labarun Faransa AFP cewa 'yan Gaza ne da ke sa ido akan jigilar kayayyaki da kuma sojojin Isra'ila da ke kusa da juna suka yi taɓarin wuta a tsakaninsu, kuma motocin dakon kaya suka afkawa mutane.
Ma'aikatar lafiyar yankin Gaza ta ce sojojin Isra'ila sun janye motocinsu da kuma tankokin yaƙi daga haraba asibitin Al-Shifa da suka yi wa ƙawanya cikin kwanakin da suka gabata. Ma'aikatar ta ce an tsinci gawawwaki da dama a harabar wuraren da sojojin na Isra'ila suka fice daga cikinsa. Har ya zuwa lokacin haɗa wannan rahoto, sojojin na Isra'ila ba su bayyana batun ficewar tasu ba a hukumance. Shugaba mabiya mazhabar Katolika Papa Roma Francis ya buƙaci al'umma su kaucewa amfani da makamai da kuma rungumar zaman lafiya da salama, kamar yadda ya bayyana a saƙonsa na bikin Ista a jiya Lahadi. A jawabin da ya saba gabatarwa duk shekara, Papa Roma Francis ya nuna rashin jin daɗinsa game da halin tashin hankalin da ake ciki a Ukraine da Gaza da Sudan da Myanmar da sauran wasu sassa na duniya. Ya sabunta kiran buƙatar tsagaita wuta a Gaza, yana mai kira da isar da kayan agaji yankin da yaƙi ya ɗaiɗaita Tare da sakin waɗanda Hamas ta yi garkuwa da su. A wannan rana ce Kiristoci a faɗin duniya ke bikin ranar Ista don tunawa da ranar da Yesu Almasihu ya tashi daga matattu. Tun daga Lahadin da ta gabata ake addu'o'i domin wannan rana. Akan haka ne Michael Kuduson ya tattauna da Reverend Yakubu Ishaku na majami'ar First English Baptist Church a jihar Kaduna ta tarayyar Najeriya, ga kuma zantawar tasu.
Reverend, menene mahimmancin wannan rana ta Easter ga Krista?
Bisa koyaswa da kuma shirin Allah Maɗaukakin Sarki. A matsayinmu na Krista, ina ganin ba mu da wata rana ko lokaci wanda ya fi mahimmanci.
Na'am.
Dalilan kuma sun kasance game da abubuwan da suka afku tun daga ranar Lahadin da ya gabata wanda ake ce da shi Palm Sunday, har zuwa yau Lahadi kuma wanda ake ce da ita Resurrection Sunday, wato ranar da Ubangijinmu Yesu Kristi ya tashi daga matattu.
Na'am. No.
A cikin kwanakin nan ya ɗauke matakai daban-daban wanda yau ya tabbatar mana da ceto a matsayin masu bi. To sai ya kasance yau da ake kira Resurrection Sunday ita ce ranar da ya tashi daga matattu, ranar da ya aiwatar da abu na biyu wanda ke da mahimmanci a gare mu kenan, wato tabbatarwar ceto.
No.
Idan da ba don tashi daga matattu ɗin ba, da babu Krista. Domin wannan shine ban mu, wannan kuma shine yasa ranar da ya zama mana da mahimmanci sosai.
To, duba da mahimmancin wannan rana, me ake buƙata daga Krista a wannan rana?
Bitrus ta fari Sura 2 aya 21 zuwa 25 ya amsa wannan tambayan yadda ya kamata, domin ya ce Yesu Kristi Ubangijinmu ya bar mana gurbi domin mu ma mu bi a cikin sawunsa.
No.
Ma'ana, wannan ƙaunar da ya kai shi kan gicciye har ya fuskanci duka wannan wulakancin sabili da mu, ana buƙata mu ma mu nuna wannan ƙaunar. Yesu Kristi ya faɗa a cikin Yohana Sura 13 aya 34 zuwa 35 cewa hanya ɗaya wanda mutane za su gane cewa mu mabiyansa ne shine idan mun nuna ƙauna ga juna.
No.
Sai bai tsaya a nan ba, ya ce mu nuna ƙauna hatta ga waɗanda ma suke makiyarmu.
No.
Wannan koyarwa ce wanda ya kamata kowanne Krista ya riƙe da gaske. In har kai mabiya na Kristi ne, duk wanda ya zo hanyanka dole ka nuna mishi ƙauna. Ya ce ta haka kaɗai za a gane cewa mu Krista ne.
To, a sakonsa na Easter, watan shugaban ɗarikar Katolika Papa Roma Francis ya yi kira ga zaman lafiya a wuraren da ake yaƙe-yaƙe kamar Gaza da Ukraine da Sudan. To, menene dangantakar wannan rana ta Easter da zaman lafiya da salama? No.
Babu wani wanda zai kawo suka cewa Yesu Kristi bai kaunace zaman lafiya ba. A cikin maganganunsa, a cikin harkansa, a cikin komensa, abu na farko shine ƙauna da kuma zaman lafiya.
No.
Ya tabbatar mana cewa dalilin zuwan shi kenan domin ya sulhunta mutane da mahallacinsu, sannan kuma ya sulhunta mutane tare da sauran mutane. Sabili da haka, duk inda akwai Krista ana buƙata wuraren nan su kasance da salama.
No.
So abin takaici ne irin hargitsin da duniya take ciki da.